Sunana Ahmed Aminu Yar'adua, ni ne mataimakin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP mai alama lema.
Ranka dai, ko ka riga ka saka ƙuri'arka?
Ina na ce nan gani nan unguwarmu ce, ai kaji suna na Yar'adua. Kaga nan unguwarmu ce, ina bin runhunan ne kawai ina musu fatan alheri. Amma ni na riga na je ƙuri'ata a can kusa da ainihin inda gidanmu yake. Muna fata kuma wannan jam'iyyar mu za ta ci wannan zaɓe. Wannan wurin da ka gani nan aka haife mu, nan muka yi yarinta, nan muka girma. Nan ake kira kasuwar Gwangwan. Muna yaran nan wurin da 'yan cefane da 'yan tumatar da su waye da filin ƙwallo da Rex Cinema duk nan wurin. Amma lokaci ya canza, yanzu gashi abin da aka mai da shi. Saboda haka nan wurin wurinmu ne, nan wurin unguwarmu ce, 'yan uwanmu ne duka. Na zo masu fatan alheri.
To, ya kake ganin tsare-tsare da shirye-shiryen da hukumar zaɓe ta yi dangane da wannan zaɓe? Shin ka gamsu da su?
To, an rabu, an gamsu da su rabi-rabi, saboda ai sai an gama zaɓe tukun. Har yanzu aka fara. Muna da ɗan ƙorafi wasu wurare, an ce ita wannan BVAS machine ɗin ne tana da matsala wasu wuraren. Amma mun ji labarin cewa sun aiko da technical crew suna zagayawa suna gyarawa. So muna dai bin su mu ga abin da za a yi. Amma akwai 'yan matsaloli gaskiya. Muna da runhuna 500 a cikin Katsina Local Government. So ka ga bani iya cewa duka ga abin da aka yi a yanzu. Amma na fito mun hara bi muna kuma wayoyi da mutane. Amma da yawa mutane sun fito. Abin dai sha'awa ɗin gaskiya an fito zaɓen nan daidai gwargwado. An fito. Mu dai a nan wurin, a nan Katsina. To amma sauran wannan matsalolin da kake faɗi za mu bi su. Na ɗan ji wasu ƙorafi wasu wuraren cewa shi wannan ko saboda ce ne ko mene ne, wasu wuraren an ce babu, amma ban tabbatar ba. Za mu bi su mu gani. Da gani yanzu zaɓe aka fara, zaɓe bai kaiwa peak ɗin sai an kai wajen ƙarfe 3, ƙarfe 4. To lokacin za a ga gaskiyar shi ya yi ko bai yi ba.
Jim kaɗan bayan shugaba Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a mahaifarsa ta Daura, ya ce APC ce za ta ci wannan mulkin daga Daura har zuwa Legas. Kai a naka ɓangaren, a matsayinka na mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar PDP, sannan kuma wanda yake goyon bayan shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar.
To mu kuma a ɓangaren mu, mu jam'iyyar mu ta PDP ita za ta ci daga sama har ƙasa insha Allah. In Allah ya da nan da awa 24 zuwa 30 Atiku ya zama shugaban ƙasa insha Allah. Sannan duk 'yan takararmu duka su za su ci. Mu nan a Katsina in Allah ya da nan da awa 12 Aminu Chindo shi ne ɗan takarar House of Rep. In Allah ya da Aminu Makera shi ne ɗan takarar Senate insha Allah. Sannan nan da sati 2 kuma mutanenmu za su fito, za a sake fitowa a zaɓe mu da gwamna da ɗan 'yan State Assembly. Saboda haka mu muna yaƙinin jam'iyyar PDP ita za ta kawo gwamnati insha Allah.
Ya kake ganin yanayin yawan fitowar
Yanayin fitowar mutane.
Eh.
Ranka ya daɗe, akwai wuraren da aka yi kukan cewa mutane ba su fito ba. Baka tunanin wannan yana da nasaba da ƙila rashin jin daɗin tafiyar waccan gwamnatin shi yasa mutane suka kasa fitowa su yi?
To ba mamaki, saboda mutane gaskiya sun tagayyara. Ba mamaki, amma mu dai tun abin da muka ta yi wata 2, wata 3 muna ta gaya mutane su hito su yi amfani da wannan katin nasu su canza wani abin da ya masa ya rikita musu rayuwa. Mu abin da muka ta gaya ma mutane kenan. Yau wata 2 kenan muna zagayawa local government ɗin 34, ba wanda ba mu je ba. Abin da muke gaya musu kenan ko ina cewa sai amfani da wannan damar da aka ba su ta wannan katin, ba faɗa ba zagi, amma wannan katin nasu shine za su yi amfani su canza wani abun da suke ganin ƙalubale a cikin rayuwarsu.